Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Falasɗinawa sun yi watsi da shirin zaman lafiyar Gabas ta Tsakiya na shugaba Donald Trump da suka bayyana da wata maƙarƙashiya tsakanin Amurka da Isra'ila. Ana ci gaba da samun karuwar ƙasashen da ke kwashe mutanensu daga birnin Wuhan, a birnin da aka samu barkewar annobar coronavirus a China. Falasɗin ta yi Allah wadai da shirin shugaba Donald Trump na kawo zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya. Ƙudurin da ya gabatar zai ba da damar samar da ƙasar Falasɗinu mai cikakken 'yanci. Sai dai Kudus zai kasance babban birnin Isra'ila da kuma baiwa Isra'ilar damar ci gaba da iko da gabar yammacin kogin Jordan da ta mamaye. Shugaba Mahmud Abbas ya yi watsi da shirin wanda ya ce tauye 'yancin Falasɗinawa ne, yayin da shugaban Isra'ila Benjamin Netanyahu ya marhaba da shirin da ya ce zai kasance wata yarjejeniya ta ƙarni. Ga rahoton Aishatu Musa.
A fadar White House kamar dai ana wani biki ne, ba wai taron manema labarai ba. Donald Trump da Benjamin Netanyahu sun yi wa juna barka yayin da mutanen da ke wurin ke tafawa suna sowa.
As everyone knows, I have done a lot for
Kamar yadda kowa ya sani, na taimaka wa Isra'ila sosai. Na maida ofishin jakadancin Amurka zuwa birnin Ƙudus.
Recognizing the Golan Heights.
Na amince da tuddan Golan.
And frankly,
Kuma a ƙashin gaskiya, yadda muka fice daga muguwar yarjejeniyar nukiliyar Iran.
Wannan kamar dai wani yunƙuri ne na jaddada nasarar Isra'ila, amma Falasɗinawa za su ɗauki hakan a matsayin ƙa'idojin miƙa wuya, ba wai wani tayin kawo zaman lahiya ba. Sanarwar kusan amsa kuwa ce ta imanin da Mr. Netanyahu ya yi game da tsaron Isra'ila da kuma 'yancinta na mallakar ƙasar da sauran ƙasashen duniya suka ɗauka a matsayin yankunan Falasɗinawa da ta mamaye.
For too long, far too long.
An kwashe dogon lokaci ana ɗaukar ainihin ƙasar Isra'ila, inda kakanninmu suka yi addu'a, annabawanmu suka yi huɗuba, kuma sarakunanmu suka yi mulki, a matsayin yankin da aka mamaye ba bisa ƙa'ida ba. Amma a yau, ya shugaba, ka kawar da wannan babbar zuƙi ta malle.
Mr. President, you are puncturing this big lie.
Falasɗinawa sun yi zanga-zanga a Gaza, suna fama da ɓaraka sosai, to amma daga ƙarshe za su iya haɗa kawunansu saboda adawar da suke da yarjejeniyar Trump ɗin. Tuni dama Falasɗinawan suka ƙauracewa gwamnatin shugaba Trump saboda cikakken goyon bayan da take baiwa Isra'ila. Shugabansu Mahmud Abbas bai shiga shawarwarin ba, kuma kai tsaye ya yi watsi da su.
Ina gaya wa Trump da Netanyahu cewa birnin Kudus ba na sayarwa ne ba, dukkanin haƙoƙinmu ba na sayarwa ne ba.
Suna jayayya ne akan yankunan da Isra'ila ta ƙwace a yaƙin 1967. Shekara da shekaru ra'ayin ƙasashen duniya ya zo ɗaya cewa ba za a samu zaman lahiya ba muddin ba a kafa ƙasar Falasɗina ba a filayen, babban birnin kuma a birnin Ƙudus. A halin da ake ciki, katangu da wayoyi da wuraren binciken kan hanya sun kacaccala yankunan. Shirin Mr. Trump yana so ne ya kawar da tsohon ra'ayin ya kuma yi wa Falasɗinawa tayin samun wata ƙasa idan sun yarda da ƙa'idojin da Isra'ila ta amince da su. Isra'ila kuma tana da zarafin ƙara faɗaɗa. Lokacin sanarwar ya yi wa shugabannin biyu daidai. Wani wayo ne na kawar da hankulan jama'a daga mugayen laifuffukan da ake zargin Trump da aikatawa da kuma cin hanci da rashawar da ake tuhumar Netanyahu.
To idan kuna so, za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasunsa a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Hukumomi a Najeriya sun ce mutum 41 suka mutu kawo yanzu sakamakon barkewar zazzaɓin Lassa a ƙasar. Jami'ai sun ce akwai sama da mutum 250 da ke ɗauke da cutar da haɗarinta kusan guda da Ebola.
Akalla mutum 15 suka rasa rayukansu a wani haɗari da hari da ake zargin 'yan tawaye da kaiwa a cikin dare a gabashin yankin Beni da ke Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Ana sa ran karuwar alƙaluman mamatan. Sama da mutum 200 aka kashe a hare-haren 'yan tawaye tun a watan Nuwamba. Batun da ya zame wa shugaba Felix Tshisekedi babban ƙalubale tun bayan ɗarewarsa karagar mulki shekara guda yanzu. Lauyan shugaba Trump, Rudy Giuliani, ya ce tsohon mai baiwa gwamnatin Amurka shawara ta fuskar tsaro John Bolton maci amana ne. Zargin da ya a lokacin tattaunawa da tashar CBS na zuwa ne yayin da ake matsa kaimi kan Bolton ya ba da ba'asi a shari'ar tsige Trump. To wani aiki mai yiwuwa da sarƙaƙiya shine irin yadda shugaba Xi Jinping na China ya bayyana ƙoƙarin da ake yi na shawo kan annobar coronavirus mai shafar numfashi. Ana ci gaba da samun karuwar ƙasashen da dama da ke kwashe 'yan ƙasarsu daga Wuhan, birnin da annobar ta soma bulla kuma aka killace. Yanzu alƙalaman mutanen da suka rasa rayukansu sun kai 132, yayin da ta kama kusan 6,000 a China ɗin, sannan ta yaɗu zuwa ƙasashe 16 yanzu. Ga dai rahoton Buhari Muhammad Fage.
Titunan Wuhan kenan fa yau, birnin da annobar ta soma, inda kuma mutane da yawa suke a makale a gidajensu. Ƙasashe sun hanzarta mayar da 'yan ƙasashensu gida. Wannan gungun Japanawan sun iso Tokyo da safiyar yau. Sannan gwamnatin Australia ta bayyana cewar za a yi amfani da wannan cibiyar tsare 'yan gudun hijirar a tsibirin Christmas don ajiye mutanen da suka koma gida daga China a keɓe.
Za a kwashe su zuwa tsibirin Christmas, a inda kuma za mu kai tawagar jami'an kiwon lafiya na Australia don samar da taimako. Haka kuma wasu sauran hukumomin kariyar za su taimaka mata idan ya wajaba.
Masana ilimin Australia sun shiga gaba wajen magance sabuwar ƙwayar cutar ta numfashi ta hanyar kwaikwayarta a ɗakin bincike a karon farko.
This step makes it possible.
Wannan mataki ya ba da dama ga samun ci gaban abubuwa da yawa da aka samu jinkirin su. Mun yi farin cikin samun damar cike giɓin a wani sarari na tsakanin ƙarfe 2 na safiyar Asabar a lokacin da aka gano lamarin farko a Australia da kuma ranar Litinin lokacin da muka yi amannar ƙwayar cutar na yaɗuwa.
A Birtaniya ana ɗaukar matakan gaggawa, ana kwasar ɗaruruwan 'yan Birtaniyan zuwa gida, kuma za a killace su har makonni 2 da isowarsu. To amma ƙwararru na neman a kwantar da hankali.
Ina jin lokacin da aka yi cikakken bincike, mutane ne waɗanda a kowane lokacin hunturu za su iya mutuwa sanadiyar wani abu. Hakan kan kasance mutanen da kan kamu da matsanancin ciwo waɗanda ke da raunin garkuwar jiki.
To amma ƙwayar cutar na ci gaba da yaɗuwa a ko'ina cikin China da sauran ƙasashe. Kawo yanzu babu alamar tana yin yaushi.
To idan muka leƙa fagen wasa, an soma karawa ta biyu a wasan dab da na ƙarshe na cin kofin Karabuwa tsakanin Manchester City da Manchester United. A hali yanzu Manchester City da Manchester United ɗin kowa na nema. A karawan farko dai Manchester City sun mamaye wasan a filin wasan Old Trafford a farkon watan nan tare da cin ƙwallaye 3-1. A wani wasan kuma Aston Villa ta samu zuwa wasan ƙarshe na cin kofin bayan da ta doke Leicester da ci 2-1 a zagaye na biyu, inda ta wuce da jimlar ƙwallaye 3-2 a karawar biyu da suka yi. A fagen ta maula har yanzu dai Manchester United ta amince da yarjejeniyar ɗauko ɗan wasan tsakiyar Portugal wato Bruno Fernandes da ke taka leda a Sporting Lisbon. Dan wasa mai shekara 25 da Paris United ta yi tayinsa akan kusan dala miliyan 61. Sai da kuɗin na iya ƙaruwa zuwa kusan miliyan 88 idan aka kammala komai da kuma gwaje-gwajen lafiyarsa. A gasar Australia Open na tennis, Dominic Thiem na Austria ya doke Rafael Nadal, inda ya fidda mutum da ke na ɗaya a duniya daga gasar. Yanzu haka zai fuskanci Alexander Zverev wanda ya doke Stan Wawrinka. A fagen mata kuma Simona Halep ta doke Anett Kontaveit da ci 6-1, 6-1. Yanzu haka ita ma za ta fuskanci Garbiñe Muguruza da ta fidda Anastasia Pavlyuchenkova. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasunsu a dandamalin na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Haka zalika za ku iya samun labaran da ɗumi su a shafinmu na Twitter wato BBC Hausa. To da haka ni Umaima Sani Abdulmumin daga nan London nake cewa ku huta lafiya, sai an ku.